So kenan, so kenan,
Lafiya ƙalau, gida.
So kenan.
Ina gaishe ka. Faruk, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Na san cewa ni ɗin tamkar takura ce a gare ka. Wallahi da ina da yadda zan yi, da na nisanta kaina gare ka. Faruk, na kasa control ɗin kaina. Duk da na san cewa a yanzu babu abin da ya fi sauran ɓata maka rai irin ganina. Amma ba zan iya ƙaurace maka ba. Don Allah ka yi min magana, Faruk. Faruk, don Allah ka yi min magana. Don Allah. Abdu, don Allah ka sa baki ya yi min magana.
Nades Creation.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halacci ne, ku tuno wannan. Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya, mai san mu mu sanyaya, haka shi kenan. Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita daidai yayi mata. Dukan tunaninta sai kaga ya bata, kawai a ƙyale mai yin so kenan. So kenan, so kenan, so kenan, so kenan.
Aisha kuma?
Ashe dama ƙarya kai min ka ce min ka gan shi ya shiga ciki? Gashi yanzu na shigo mun gama dudduba ko ina ni ban gan shi ba.
Yana ciki mana, ƙafa ta ƙafarsa fa. Sai dai in wani gurin ya samu ya ɓoye, amma ƙafa ta ƙafarsa ni na gan shi.
Ba komai kawai, na gode. Fadila, mu je, baya nan.
Da ba kika ce Umma ce ta aike ki ba? To wa kuma muka zo nema nan?
So kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan.
Yawa ko Alhaji, ya magana wannan ɗan iskan yara, an ce an gano gidansu. Amma har yanzu kuma ban ji wani motsi ba. Anya 'yan sandan nan na aikin da ya kamata?
Ai an yi mai wuyar, an gano gidansa, gidansu makwancinsa. An gano duk wasu motsi da yake da inda yake zuwa. Zance ya ƙare kawai. Abin da na fahimta, ya gane ana bibiyarsa sai ya ɗan yi hiding. To amma very soon insha Allah na san ram yana hannu.
Wane ne aka gano gidansu za a je a kama shi?
Waye ko aka gano gidansu in banda wannan ɗan iskan yaron macuci?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya, mai san mu mu sanyaya, haka shi kenan. Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita daidai yayi mata. Dukan tunaninta sai kaga ya bata, kawai a ƙyale mai yin so kenan.
Kin cuce ni Fadila, kin ci amana ta. Ashe dama ba zan iya roƙon alfarma a wajen ki min ba? Wannan shine amincin da yake tsakaninmu kenan?
Ashe dama ba za ki iya bani goyon baya akan abin da kika san shine farin ciki na ba? Yanzu me kika yi min kenan?
Aisha, sai wani ihu ke min akan abin da ban san na miki ba. Ban san laifin da na miki ba. Kamata ya ki fara faɗa min laifin da na miki kafin ki fara yi min wannan abin.
Ai dama ba za ki sani ba, azzaluma. Wallahi Fadila, kin cutar da ni. Duk wanda zai bada goyon baya wajen cutar da Faruk, bani da babban maki kamar shi duk faɗin duniya.
Ban san akan abin da ke magana ba. Na ji kin ce Faruk. Me ya samu Faruk?
Ai dama dole ki nuna kamar baki san komai ba. Amma in ba ta hanyar ki ba Fadila, ta ina kawu zai san komai da ya shafi Faruk? Komai da komai ta ina? Har ta kai yanzu 'yan sanda ba su da wani aiki da ya wuce neman Faruk. Fadila, ni yanzu in aka kama Faruk ina zan sa kaina?
Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita daidai yayi mata. Dukan tunaninta sai ka
Aisha, ki yarda da ni. Ba zan taɓa yi miki alƙawari na karya ba. Na rantse miki da Allah, ko kusa ko alama ban san da wannan magana ba.
So kenan, so kenan.
Ba ta hanya ta kawo suka san wannan magana ba. Ban faɗi komai ba, kamar yadda na ɗaukar miki alƙawari.
To Fadila, idan har ba ke kika faɗi inda Faruk yake ba, ta ina kawu zai sani? Babu wata hanya sai dai Abdul. Kuma wallahi na san Abdul ba zai taɓa tona abokin shi asiri ba.
Aisha, ki yarda da ni. Wallahi ban san komai ba. Me bi tun da kawu ya kai kes ɗin wajen 'yan sanda. Su suka yi bincike suka gano inda yake. Amma Aisha, za ki zo kina faɗa min ba maƙiyin da ya kai ni? Duk saboda Faruk?
Hello? Abin harin mu ya ɗau seti.
Musa.
Ga suspect ɗin nan mun kamo shi.
Yawwa, fine and good. Yanzu ku kai shi office, ku sa shi a cell. Kar ku yi wasa da shi. Ba ƙaramin case bane ba wannan fa. CBT ne, criminal breach of trust. Ku riƙe shi sosai. Ku je ku yi sauri.
So kenan, so kenan, so kenan.
Fadila, kin ajiye ni fa tun ɗazu ina kan hanya ina jiran ko alaman ki ban gani ba.
Wai dan Allah gaggawar me ke yi ne? Da za ki ɗauki shawara ta Aisha, da ba za mu je wajen Faruk ba. Aisha, ko so ki jayayya da kawu, ko a tunaninki in mun je za ki gyara komai ne? Aisha, zuwan ba abin da zai sai ɓata komai. Faruk bai cancanci wa'annan abubuwan ba.
Fadila, dama kin san ba zuwa zaki ba amma kika ajiye ni akan hanya ina jiran ki? Ashe dama kin san ba za ki je ba. Da na san ba za ki je ba ai sai na tafiya ta ni kaɗai tunda ba dole sai mun je tare ba. Balle ki zo ki laɓe a bayan jayayya da kawu.
A'a Aisha, ba haka nake nufi ba. Ina kan hanya zan zo, kawai dai shawara nake baki.
Za ki zo ko ba za ki zo ba? Ni ba zan fahimce ki ba yanzu. Hankali na a tashe yake. 'Yan sanda suna can sun kama Faruk, kin tsaya kina min wata magana banza da wofi. In za ki zo ki zo, in ba za ki zo ba na yi tafiya ta.
Naji, ni ma saura kaɗan na ƙarasu.
Malama Aisha kenan.
Wane ne kai? Me ya kawo ka wajena?
Ni Inuwar Faruk ne.
Inuwar Faruk kuma? Ban gane ba.
Inuwa tana nufin wanda yake bibiyar ka a duk inda kake. Na kasance tamkar inuwar ɗan adam ne da Faruk, duk inda yake ina bibiyarsa, kuma bin da nake bishi ba alkhairi bane ba.
Subhanallahi. Bawan Allah, me yasa kake bin Faruk? Me za ka mishi?
Zan tarwatsa duk wani farin cikin nashi da alkhairinsa. Sannan kuma zan ɗaiɗaita rayuwarsa, zan raba shi da kwanciyar hankali. Ina bibiyarsa saboda na raba shi da duk wani alkhairi da zai shigo rayuwar shi. Kamar ke, na zo ne na gargaɗe ki cikin ruwan sanyi ki fita daga rayuwar shi. Kin san me yasa?
A'a.
Ke marainiya ce, ni kuma ba na cutar da marayu. Shi yasa nake so ki rabu da Faruk tun kamun ki shiga cikin komata. Abu na biyu, na yi bincike, Faruk ba wani son ki yake ba. Da a ce Faruk yana son ki, tashin farko zan hallaka ki kuma na kashe ki.
Na shiga uku. Dan Allah dan Annabi, kaka cutar da Faruk.
In kashe Faruk? Wa ya gaya miki ana kashe maki? Ba na fata Faruk ya mutu. Burina ci gaba da zama a duniyar nan in ta gallaza mai. Na yi alƙawarin duk wani alkhairin da zai shigo rayuwar Faruk sai na raba shi da shi. Kin yi sa'an abu na biyu da na gaya miki, ke marainiya ce. Ko sannan Faruk baya ƙaunar ki. Amma shawarar da zan baki, ki fita daga rayuwar Faruk. Idan kuma ba haka ba, kasancewa ki marainiya ba zai hana in hukunta ki ba.
Waye wannan yake zancen kisa?
Fadila, ba san shi ba. Ba san shi ba.
Wannan daga gani ɗan daba ne, tawo mu tafi.
Fadila, Faruk ɗin fa.
Ke kina gani 'yan daba sun fara shigowa cikin lamarin? Ni dai gaskiya ina da tsoro. Aisha, kawai taho mu tafi.
Wallahi ba zan je ba sai na je na ga halin da Faruk yake ciki.
Sannan kuma halitta ne.
Aisha!
Mai san ka halacci ne. Ku tuno wannan. Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya. Mai san mu mu sanyaya, haka shi kenan. Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita daidai yayi mata. Dukan tunaninta sai kaga ya bata, kawai a ƙyale mai yin so kenan.
Aisha, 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 tsaya mana.
So kenan. So kenan.
Ke Aisha.
So kenan.
Dan tsaya, dan tsaya Aisha. Nisu da Allah, nisu. Lafiya naga kina ta sauri ina ta miki magana Aisha, Aisha, kamar baki gane ni ba.
Ba komai.
Kinga, ki nutsu. Ki nutsu da Allah. Me yake faruwa?
Dama Faruk ne aka kama shi aka kawo shi nan gurin, shine na zo na gan shi.
Faruk? Me haɗin ki da Faruk?
Dogon labari ne. Zan gaya maka daga baya.
Shikenan. Ba matsala. Ni ma case ne kawo ni police station na wasu 'yan angonmu da aka kama. Tun jiya ina gurin, yanzu ma so nake na je na yi wanka in dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Kin san wani case ake tuhumansa da shi? Ɗan Yahoo ne shi. Ɗan damfara ne. A gabana IPO ya ɗauke sansa. Ko da kin shiga yanzu ba lallai a bar ki gansa ba. Saboda IPO ya ce duk wanda ya zo case ɗin Faruk kar a bari ya gansa. Ki haƙuri, yanzu ki koma gida. IPO da yake ɗaukan case mu shi yake ɗaukan case ɗin Faruk. Zan baki numban sa. In kin je gida ta yiwu in kika kira sa kika ce ke ce kika zo case ɗin Faruk, maybe ya saurare ki har ya baki daman ki zo ki gansa.
Amma gaskiyar Ubangiji yanzu kika shiga, gaskiya ba za a bar ki sa. Saboda inda zaka kai su cin ciki zaka kai shi. Ki haƙuri.
Shikenan, ba ni namba.
Alo?
Ranka ya daɗe, barka da aiki. Dan Allah kai ne IPO ɗin case ɗin Faruk?
Eh, ni ne.
Yawwa, to dan Allah wani taimako nake so ka yi min, saboda na zo ne zan gan shi, amma an ce min ka hana a gan shi. To shi yasa na karɓi namban ka, akan zan roƙe ka alfarma, dan Allah ina so na yi magana da shi. Ina so na gan shi.
Ok. To amma gaskiya ba wannan damar, saboda doka bata bamu dama ba. Har sai idan mun ɗauki statement ɗin mutum, to shine muke yake da damar da za mu bar shi wani ya gan shi.
Dan Allah yallaɓai, dan darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Wallahi idan har ban yi magana da shi ba, rayuwata tana cikin hatsari.
To, inda wannan damar ai da na baki dama, ko ba haka ba?
Yallaɓai, in kana yi wa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah dan annabi.
Sai dai in miki alfarma guda ɗaya wacce zan iya yi a yanzu haka. Zan kirawo CRO na da yake kan kanta. Zan haɗa ki da shi conference. Duk abin da kuke faɗa muna sauraro.
Ba matsala hakan ma.
Hello? Yawwa, morning CRO. Akwai wannan suspect ɗin da su Rio suka shigo da shi yanzu. Eh, da Allah akwai wata za ta yi magana da shi, to sakamakon ba mu ɗauki statement ɗinsa ba, ba damar mu bari ta gan shi. Amma ta kira ni, zan haɗa su conference, za ta yi magana da shi. Da Allah a fito da shi daga cell, ka haɗa ni da shi a wayarka. Yawwa.
Faruk, Aisha ce.
Me yasa kika nemi ki magana da ni? Dama ba burinki ki ɗau fansa a kaina ba? To burinki ya cika, ina police station. Me kuma kika kira ki min?
Wallahi Faruk, ba ni da sa hannu a kawo ka nan wajen. Asali ma na yi iya bakin ƙoƙarina saboda na samu mu yi magana da kai na faɗa maka cewa kawuna yana neman ka, amma baka bani dama ba. Faruk, wallahi, wallahi, ba zan iya cutar da kai ba ko da da ƙwayar zarra.
Allah rufa mun baki. Kina bibiya ta dama kawai ne saboda ki ɗau fansa. To yanzu burinki ya cika, kin ɗau fansa. Dan Allah dan Annabi ki fita a rayuwata. Sannan kuɗinki da aka kawo ni nan saboda su, na san cewa za a biya. Shikenan?
Faruk, dan Allah ka yarda da ni. Wallahi har zuciyata ba zan iya cutar da kai ba. Ba ni da wannan ƙwarin gwiwa. Faruk, ka san fa ina son ka. Ta yaya zan iya cutar da kai?
Kin ga, da kin bar kukanki, dan a nan ba zai taɓa yi miki amfani ba. A nan ɗin Faruk ba wata ƙofa.
To Faruk, ya isa. Ba ni CRO.
Allah bai, ga wayar na gama, ga wayar.
CRO, shikenan, kashe wayar.
Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya. Tunaninta sai kaga ya ɓata, kawai a ƙyale mai yin so kenan. So kenan. So kenan.
Ai yadda ya karɓi kuɗin nan, wallahi sisi ba zai ciwo ba sai ya dawo da su. Ni babu ruwana kawai, tunda iya su zo su karɓa, duk ba abin da ya mun zafi, su biya, ya biya kawai. Ni bai dame ni ba, ko gidansu za su siyar, su siyar su biya. Ba abin da ya mun zafi.
Alhaji, waya kake ta na ji kana ta waya.
Iyayen ɗan iskan yaron nan ne suka zo sun ji lissafin yadda ya kama. Ni kuma ba abin da ya mun zafi, sai sun biya, ko da gidansu za su siyar, su siyar su biya.
Tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa kan daka.
Ka kawo. Don girman Allah, ka yi haƙuri, ka yafe wa Faruk, wallahi na yafe mishi, ka sa a sake shi.
Tashi da gabana. Ba za ki sai na zabga miki kafa yanzu.
Umma, dan Allah ki sa baki a saki Faruk, wallahi na yafe mishi.
Ke? Wallahi tallahi zan ci miki mutunci.
Dan Allah ka yi haƙuri, Alhaji. Ni wallahi yarinyar nan har ta bani tausayi. Ta fara bani tausayi, yaron nan bana tunanin ya ƙyale ta haka kawai.
Wallahi ko me ya sa mata, ni zan sauke mata shi. Ke billahi azimi kika kare mun wannan maganar ta kin yafe ko zaki yafe, sai na batar miki a gidan nan, zaki ga rashin mutunci.
Umma, dan Allah dan Allah ki ba shi haƙuri. Ya ƙyale shi, dan Allah a saki Faruk.
Aisha, haƙuri fa zaki, saboda wannan maganar yanzu ta riga ta fita daga hannunmu. Magana ta koma hannun hukuma, sai kuma hukuncin da suka yanke a kai. Saboda haka dole ki yi haƙuri.
Rauni ne da zuciya.
Aisha, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, tashi mu shiga ciki.
Mai san mu sanyaya haka shi kenan. Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita daidai yayi mata. Dukan tunaninta sai kaga ya bata, kawai a ƙyale mai yin so kenan. So kenan. So kenan.
Ni ban ma san me zan ci akan wannan lamarin ba. Duk da dai gaskiya abubuwa ba su yi daɗi ba. Amma Faruk, in baka wata shawara mana. Faruk, kada ka ga laifin Aisha. Dan Aisha ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin ta ga ta kare ka kuma da lafiyarka. Abin ya fi ƙarfinta. Duk da na san kai a zuciyarka kana ganin cewar kamar da saninta hakan ya faru.
Kaga Abdul, dan Allah dan Annabi, ka aje maganar yarinyar nan a gefe. Ba na son ta, ba na son jin maganar ta. Na tsane ta, kai me irin sunanta ma na tsana. Maganar kuɗin su ce dai, an biya su. Ni kuma abin da aka yi min, zaluncin da aka yi min, aka bar ni na kwana a police station. Allah na bawa Allah, Allah ya isa.
Ok, ba ma ka son jin maganar ta kenan.
Ni ba ma wannan ne a gabana ba. Ka san kuwa bayan kamanin nan da aka yi, ashe mahaifin su Khadija sun je gidanmu sun ce wai a faɗa min in je in karɓi kayana, an fasa aura min ita. Wai ni ɗan damfara ne, an fasa aura min ita, in je in karɓi kayana.
Kamar ya? To su a ina suka ji wannan maganar?
Oho, ni ma dai ban sani ba. Kawai abin da na sani dai, lokacin da aka kama ni, na je za mu haɗu da Khadija ne, zan ba ta wani kuɗi, za ta yi irin sabgoginsu na mata. Ni dama yanzu abin da na yanke shi ne, kawai zan je in same ta ne, tunda ka san Khadija tana so na. Insha Allahu za mu daidaita.
Faruk, Khadija ba ta ma wannan son da kake tunanin za ta iya tsaya ma a irin wannan halin. Kai, kaf duniya idan akwai macen da kake za ka yi tunanin za ta tsaya ma, to Aisha ce.
Abdul kenan, kai ana baka kana ƙin karɓa. Ina ma maganar aure na, rayuwar aure na za ta faɗa wani hali, kana wata magana ta daban. Ni abin da nake so da kai, dan Allah ka tashi mu je ka raka ni wajen Khadija. Don bana tunanin ma zan iya kiranta a waya, na fi so mu face to face.
To, mu ce yanzu mana mu je kawai.
Yauwa ɗan gari, to bari in shiga gida in canza kaya.
Kai da Allah ya Allah. Khadija ba ko ne kai a gurin ko ba ta san ka ba. Me za ka wancan jawo kaya?
To na ji, shikenan mu je. Matsala ta da kai kenan.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halaci.
To, ni yanzu ban san me kake so na ce maka ba. Saboda na ga da yaren Hausa nake magana. Ko da ka zo, an faɗa maka babana ya ce ka zo ka anshi kayan lefanka, kayan aurenka an fasa. Ko so kake sai na faɗa maka da kakkausan murya ne?
Da zuciya na sama kyautata mata.
To bari na faɗa maka a karo na uku. Ka zo ka anshi kayanka da duk abin da ka san ka kawo ni. Batun auro ni da kai yanzu? Ai babu shi. Babu shi.
Amma Khadija, duk wannan akan 'yan sanda sun zo sun tafi da ni. Ba ku yi bincike ba, kawai za ku yanke hukunci. Ba Khadija.
Wani bincike za mu tsaya mu yi? Bayan kai ɓarawo ne, ɗan yahu da kai. To wai matsayin tambaye ka, a tunaninka iyayena ko sun yarda in aure ka ni zan aure ka ne? Kana ɗan damfara ɗan yahu? Macuci? Kuma ga ka azzalimi? Haba!
Faruk, ina tunanin wannan maganar bai kamata a yi ta haka ba. Kamata ya yi mu bari manya su yi magana. Za a fi gane bakin zara.
Abdul kenan. To bari ka ji in faɗa maka. Ai ko maza sun ƙare. Me zan yi da Faruk? Me zan yi da shi? Wannan shine rana ta farko kuma ta ƙarshe, kar in sake ganin ka ka zo gidanmu. Ko ka ɗauka wayanka ka kira ni. Ka ji na gaya maka ko?
Khadija, Khadija.
So na lamari ne da ke wuyar da a gane, duk dai da sunansa sirri amma yana wuyar da a ɓoye. Ni gashi ya gama kama ni, cikin jiki ya ratsa ni, ya cika zuciya ta yi ma.
Yau Khadija ce take cewa ba za ta aure ni ba.
Faruk, dan Allah kwanta da hankalinka.
Yanzu duk soyayyar da muka yi da Khadija, duk irin kuɗin da na kashe mata a banza kenan za su tafi.
Yanzu ka zo mu je, mu samu manya, maganar nan ta koma hannunsu. Ba mamaki za a iya samun maslaha. Amma abin ya ɗore mun kai. Khadija?
So kenan, so kenan.
Wai menene yasa kika damu dole sai mun fito?
Aisha, kin ji an fasa auren Faruk?
Auren Faruk?
Wallahi Abdul muka haɗu da shi. Yau kwana 3 kenan, wai an maida kayan auren. Sabida iyayen matar da zai aura sun ce ba za su aura mata shi ba. Saboda shi ɓarawo ne kuma ɗan damfara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fadila, me hakan yake nufi? Kenan na yi sanadin fasa auren Faruk?
Kin yi sanadiyar fasa aurensa kamar ya? Ya dai yi sanadiyar fasa aurensa. Ai rashin gaskiyarsa ne ya jawo mai. Shi yasa aka ce ka shuka alkhairi, sai ka girbi alkhairi. Duk rashin gaskiyar da ya yi miki, shi ne nan ya ja masa wannan.
Fadila, insha Allahu, ba za a fasa auren Faruk saboda ni.
Ai kwa dai an fasa. Yanzu haka maganar da nake miki, an dawo da kayan auren Faruk. Da farko haka aka ce su zo su ɗauki kayan. Da suka ƙi zuwa su ɗauka, shi ne aka mayar musu da shi. Saboda an yi an yi da yarinya ta ce tana son shi, ta ce ba ta son shi. Shi ne nan suka mayar musu.
Ya subhanallah. Faruk, ban kyauta maka ba, ban yi maka adalci ba. Tabbas ni ɗin na zama tamkar ba alkhairi ba a gare ka.
To, Allah ya kyauta.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halaci ne, ku tuno wannan. Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya, mai san mu mu sanyaya, haka shi kenan. Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita.
Assalamu alaikum Faruk. Ashe zan ganka, na yi sa'a wallahi.
Kawai a ƙyale mai yin soke.
Me ya kawo ki wajena? Me kika zo ki yi min? Ko akwai sauran bashin ku ne da ya rage a wajena? Iya tunanina, ko sisin ku babu abin da ya rage a wajena.
Na zo ne na nemi yafiyarka akan abin da ya faru. Na ji an ce har aurenka ma an fasa.
Kin zo ki taya ni jimami ko kin zo ki tabbatar dan ki farin ciki?
Wallahi Faruk, ko kaɗan ban yi farin ciki da wannan abin da ya faru ba. Ban taɓa so na zama silar baƙin cikin ka ba ko da sau ɗaya. Wallahi Faruk, har zuciyata wannan abun bai min daɗi ba.
Ke dalla rufe min baki. Ke ɗin ce za ki baƙin ciki da fasa aure na?
Ai na san cewa murna ce da zumuɗi suka hana ki zama har sai kin zo kin tabbatar da kunnenki. Kama kabar ki ga wajen nan ko busu busu da ke a nan wajen.
Faruk, dan Allah ka fahimce ni. Ni na yi maka alƙawari, ko me ka zama a rayuwar nan, zan zauna da kai a haka, zan rayu da kai, kuma duk wani abin da na mallaka a rayuwar nan zan mallaka maka shi.
Tun kafin ki kai ni ƙarshe, in kai hannuna jikinki ki wuce ki ban waje. Dama ai na san cewa da wani zancen na daban kika zo, wanda ya zo jaje ne zai tsaya yana faɗa ma wa'annan maganganun. Ta yaya ma zan aure ki, Aisha? Iyayenki, yarinyar da iyayenta suka ɗauke ni suka kai police station, kuma in zo in aure ki? Haba. Haba. Ke, lalla wuce ki ban waje.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halacci ne.
Faruk, dan Allah ka ji tausayina. Wallahi ko da ka tsane ni, ni na yadda zan aure ka a haka. Ni dai wallahi ko da ka tsane ni, in dai za ka aure ni ka zauna da ni, na yadda a haka.
Wallahi idan har kika bari na irga uku baki bar wajen nan ba, to zan yi abin da na faɗa. Ɗaya, biyu.
Zan tafi. Amma ba don tsoron karka da ke ni ba, sai dan na ga cewa ganina yana ɓata maka rai. Amma da zaran ka huce, ka daina fushin, zan dawo. Wallahi ko da za ka kashe ni. Sai an jima, masoyina.
So kenan.
Dama na gargaɗe ka a baya, matuƙar ka ƙare min wasa da aiki, to korar ka zan yi. To ka sani, ni yanzu na nemo madadinka.
Dan Allah dan annabi mai gida kai haƙuri. Wallahi na yi ma alƙawari wannan shine karo na ƙarshe da haka za ta ƙara faruwa. Ba zan ƙara aikata irin wannan kuskuren ba. Wallahi daga yanzu zan ɗau aikina da muhimmanci.
Wannan ba shi ne lokaci na farko da ka saba yin irin waɗannan maganganun ba. Ko ka manta maganar mu ta ƙarshe da muka yi da kai? Haka ka ce mu. Ka cika? Ai baka cika ba. Don haka yanzu abin da nake son ka kama ƙafarka ka bar gurin nan. Ai ka je kasuwar ka ga yaron da na kawo, yaro mai biyayya. Yaro mai kirki, mai ladabi da biyayya. Kafin na je kasuwa duk wani abu da nake tunanin zan yi shi kafin je kasuwa ma already ya riga da ma ya gama yi. Ba kai ba da ka tsaya shashanci. Sai ka tashi ka tafi ka je can ka nemi wani abun da za ka yi, amma ba dai a gurina ba.
Dan Allah dan annabi mai gida kai haƙuri. Wallahi haka ba za ta ƙara faruwa ba.
Faruk kenan.
Kai! Ya Allah.
Dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki. Ki cire wannan bawan Allah a cikin zuciyarki. Da an motsa Faruk Faruk, kina kallon fa abin da ya faru. Wannan abin da ya faru ya kamata a ce ya zame miki izina, ba wai akan shi shi kaɗai ba. Akan duka sauran maza. Ya kamata ki yi haƙuri ki cire wannan yaron a cikin zuciyarki, ki ci gaba da addu'a Allah ya miki zaɓin abin da ya fi alkhairi. Kina ji na? Dan Allah ki yi haƙuri.
In ji waye?
Bai faɗa ba.
Ka je ka tambayo ka ce in ji waye. Allah ya sa Faruk ne.
Yanzu duk maganar da nake gaya miki kenan akan wannan yaron ya tashi a banza a wofi? Ke ba a gaya miki magana ya shige ki? Kullum magana guda ɗaya da ka ne har kawunki, kullum magana guda ɗaya, ɓacin ranmu guda ɗaya ne akan wannan ɗan iskan yaron, amma ba kya ji?
Wai an ce in ji wani bawan Allah.
Ai kowa ma bawan Allah ne, ka je ka ce in ba zai faɗi sunan shi ba ya wuce ya tafi.
Kai ce mishi ga ta nan tana zuwa. Na rantse da Allah idan har baki fita ba, kawunki ya dawo babu abin da zai hana ban gaya mishi ba tunda ke ba kya jin magana. Allah sai na haɗa ki da shi. Tunda yana kai miki farar duka, yana kai miki farar duka ina hana shi.
Ke kuma ba kya kiyaye kanki. Yau ke da shi ne a cikin gidan nan, kar ki fita ki gani.
Abdul, wallahi da halin da na shiga, Aisha ce ta sila. Duk abin da ya same ni, Aisha ce ta ja min komai. An fasa aure na. An kore ni daga wajen aiki. Wannan masifar. Kai, kai. Wai yarinya sai ka ce aljana?
Bari ka jin faɗa min. Kwata-kwata Aisha ba ta da laifi a abubuwan da suke faruwa da kai. Faruk, kai ne ka sha kanka ko me ya faru da kai? Saboda Faruk baka ɗaukan shawara. Abin da zuciyarka take so kawai kai shi kake yi. Ba laifin Aisha a wannan abun.
Yanzu kana nufin duk irin jarabawar da ta faɗa min baka tausayi na kenan. Goyon bayan Aisha ma kake yi kenan.
Faruk, Faruk, ai kai ba abin tausayi ba ne ba. Duk mutumin da Allah zai yi wa jarabawa domin ya gane ikonsa, ya gane cewa wannan ishara ce a bisa abin da yake aikatawa, kuma ya ƙi ganewa, to ta yaya za ka ji tausayinsa kai bawa? Tunda Allah yana fahimtar da shi ya ƙi ganewa. Ai kai ba abin tausayi ba ne Faruk. Kai ba da ba dan abokina ba ne ba, wallahi ganga zan ɗauko in dinga bugawa ma ina rawa ina tsalle. Kai yanzu kai abokina ne, ciwon ka ciwo na ne, amma da ba dan haka ma dai in ma Allah busa.
Ka san me Abdul? Wallahi kana ban mamaki. Ni dai a sani na babu wani irin halina wanda baka aikatawa. Amma sai ka zo kana yin wasu abubuwa kamar kai na gari ne.
A'a Faruk, ni fa da kai halayyar mu daban ce. Ta wani guri ne dai kawai halin mu zai iya zuwa ɗaya, amma ta wani fannin da ni da kai kowa da kalar halinsa. Don ni bana zalunci, kuma bana bari ina kallo a dinga zalunci, kuma bana cin amana. Kai kuma wannan abu ne mai sauƙi a cikin ayyukanka. Kaga ta nan ɓarin mun bambanta. Saboda haka gaskiya ba zan iya bari ina kallo ina ji ina gani kuma ka ɗauki laifi ka ɗora wa yarinya alhalin ba laifinta ba ne. Kai ka fara lalata komai. Da ka bi shawara ta da haka ba za ta faru fa Faruk. Amma ka ƙi. Ko baka san wani abu ba. Har yanzu Faruk ko baka a buɗe take. A yanzu ka tuwo wa Allah ka ɗauki ƙafa ka koma gurin Aisha. Wallahi za ta karɓe ka kuma za ta yafe maka. Ko ba tare da ta duba butulcin da kai mata ba.
Allah da ka mana. Ni zan auri Aisha saboda ban san ciwon kaina ba? To bari ka ji in faɗa ma Abdul. Idan har maye ya manta, wallahi, wallahi uwar ɗa ba za ta manta. Idan har kai da Aisha kun manta da duk wanda yake goyon bayan maganar ku, to wallahi ni ba zan taɓa manta tozarcin da kawunta ya mun ba. Kai ko da ina son Aisha ba zan taɓa aurenta ba sai dai ta mutu, ballantana ni ba ma son ta nake ba.
Wallahi Faruk tausayi kake bani. Ina jiye maka ranar da zaka zo kai nadama. A lokacin da kuma babu amfanin yin haka.
Nadama akan Aisha? Ina ba zan taɓa ba wallahi in dai akan ta ne, saboda akan ta na rasa komai. In har kuma akwai nadamar da zan yi, to ba zai wuce na saninta da na yi ba.
Waye ya tura a kira ni?
Barka da fitowa malama.
Kai ne ka tura a kira ni?
Ni ne na aika a kira ki. Fatan dai ban takura miki ba. Kin san
Dakata don Allah. Sai muka aka yi na fito ka dame ni da wani surutun banza da yofi? Ka faɗa min me ya kawo ka wajena? Me kake nema a wajena?
Ko ba komai dai Aisha, ai kiya bari mu fara gama gaisawa tukunna kafin na faɗi abin da ya kawo ni. Tunda kin san koma menene ya kawo ni, alkhairi ne ba sharri.
Don Allah kai sauri ka faɗa abin da ya kawo ka. Don akwai abin da nake a cikin gida. Ina jin ka.
Da farko dai sunana
Dakata don Allah. Ba na son ka. Kawai ka faɗa min abin da ya kawo ka.
Ya salam. Malama Aisha, kamar dai ranki a ɓace ne kika fito daga cikin gida.
Raina ba a ɓace yake ba. Ganin ka ne ya ɓata min rai.
Subhanallah. Allah ya baki haƙuri. Da farko dai na ganki ne ina son ki, shi yasa nace bari in zo in same ki in faɗa miki.
So na? To ce maka aka yi haka nake zaune kara zube bani da mai so na? To bari ka ji. Ni nan da kake gani na, ina da wanda nake so, ko in ce ina da wanda zan aura. Don haka, kar ka sake kuskuren tunanin cewa za ka zo ƙofar gidan nan saboda ni.
Subhanallah. Asha.
So kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan.
Za ka shawarar da na yanke kenan. Kawai na sa matar ta zo, ta ɗauki komai da yake cikin akwatin, kawai kuɗin nake buƙata. Don idan ba za ka manta ba, na faɗa ma cewa matar dillaliya ce, don wasu daga cikin kayan ma a wajenta na siya. Dama tana haɗa kayan aure complete.
To Faruk, ban ita taka ba, amma kai yanzu babu wata mafita a tare da kai sai ta barin garin nan.
Yanzu idan ban bar garin nan ba, ya kake so in yi? Ba aiki, ga magana aure ta rushe, kaga ba zama. Sannan ga wannan mutumin da yake ta nema na tun kwanaki, yake ta bibiya ta. Ban san me yake nema a wajena ba. Da dai na san akan Khadija ne yake bibiya ta, saboda yana ikirarin cewa a kaina ta rabu da shi. To yanzu kuma mun rabu da ita, amma har yanzu bai ƙyale ni ba. Sannan kuma ga zafin rashin Khadija. Abdul, matsaloli ko ta ina. Yanzu ka faɗa min, idan kai ne, ani in ban bar garin nan ba, ya kake so?
Kawai a ƙyale mai yin so kenan, so kenan, so kenan.
Aisha.
So kenan, so kenan, so kenan, ayya so kenan, so kenan.
Aisha.
So kenan.
Lafiya ƙalau gida.
So kenan.
Ina gaishe ka. Faruk, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Na san cewa ni ɗin tamkar takura ce a gare ka. Wallahi da ina da yadda zan yi, da na nisanta kaina gare ka. Faruk, na kasa control ɗin kaina. Duk da na san cewa a yanzu babu abin da ya fi sauran ɓata maka rai irin ganina. Amma ba zan iya ƙaurace maka ba. Don Allah ka yi min magana, Faruk. Faruk, don Allah ka yi min magana. Don Allah. Abdul, don Allah ka sa baki ya yi min magana.
Aisha. Allah minti da ina son na magana da ke. Aisha, na gaji da faɗa miki, ki nisanci inda Faruk yake. Amma ko na faɗa miki, ba kya ɗaukan haka. Aisha, zan baki shawara. A irin wannan lokacin, ki ɗan ɗaga mai ƙafa, saboda yana cikin damuwa. Na farko an fasa bikinsa, na biyu an kore shi a wajen aiki.
An kore shi wajen aiki?
Eh, an kore shi, amma yanzu kar ki damu kanki, kin gane? Ki kwantar da hankalinki. Yanzu ina so ki ƙarfafa zuciyarki, ki tafi gida ki je ki zauna. Zan zo in same ki, za mu yi magana.
Abdul, ai na faɗa maka ba na so ka zo gidanmu. Ko da magana za mu yi, na fi so mu haɗu a wani wajen. Amma yanzu me yasa aka kore shi a wajen aiki?
Kin gane? Yanzu duk wannan magana ba wacce za mu yi ta a nan ba ce. Na fi so ki je gida yanzu. Zan zo in same ki. Kin gane?
Abdul, ni da kaina yanzu na fara yarda da maganar Faruk. Da yake cewa ni ɗin tamkar masifa ce a cikin rayuwar shi. Sai da na shigo rayuwar shi sannan ya fara rasa komai. Ya rasa kwanciyar hankali.
A'a Aisha, ba ke ce sila ba. Yanzu dai ni ba na so mu yi maganar nan a nan. Dan Allah ki je gida, zan zo mu yi magana. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, kin ji?
Ba damuwa. Faruk, zan tafi sai an jima.
Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya, mai san mu mu sanyaya, haka shi kenan.
Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita daidai yayi mata. Dukan tunaninta sai kaga ya bata, kawai a ƙyale mai yin so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, ayya so kenan, so kenan, so kenan, so kenan.
Hadari ya taso.
Ka tabbata?
Ƙwarai da gaske, don gab ma yake zub da ruwa.
A darne. Yaron nan fa ban yarda da aikin da na bashi ba.
Akan me to?
Ya kamata ka je ka fara duba.
Don Allah, don Allah, ku yi haƙuri ka ku cutar da ni. Muradin zuciya shine kallon kyakkyawar fuskar ka, kamar yadda teku ba ta gajiya da dakon ruwan da ke cikinta. Haka ni ma bana gajiya da dakon soyayyar ka.
Idanuwa tun suna ruwa har sun bushe, kuma ba zan taɓa bari in rasa ki ba.
Duk halin da zan shiga ba zai taɓa canza soyayyar da nake maka a cikin zuciyata ba, kuma babu abin da zai raba ni da kai.
Tabbas samun ki a rayuwa rabo ne. Kin sa na ji kaina wani mutum na daban.
Ilu, haka nake so ka dinga jin kanka a na daban.
Zuciya ta kama cutar sankiwa zai yi magani.
Ilu! Ka daina ƙoƙarin shuka a gonar da ka san ba za ka girba ba, Ilu.
Tun wuri ka adana kalamanka.
Idan bacci kake yi, ya kamata ka farka. Ni zan auri Harira.
Abin da nake so in faɗa ma shine ramin kura sai 'ya'yanta, kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare.
Mu zuba mu gani.
Ilu, Ilu, don Allah. Ilu, me haka?
Amma zuciya ki sani baki yi min halacci ba, ta ya za ki bar so?
Nades Creation.
Harira kenan. Harira, gaskiya a kan faɗin ƙauyen nan ban taɓa ganin mace mai kyau kamar ki ba.
Kai Ilu.
To in kika kalla za ki ga sama cike take da taurari masu haske da ke haskaka faɗin ƙauyen nan namu a cikin kowane dare. Amma Harira, haske mafi haskaka fuska shine wannan murmushin naki, Harira. Ina son ki, Harira.
Ilu, baka jima da shigowa rayuwata ba. Amma wallahi ji nake kamar mun ɓata shekaru a tare.
Zuciya ta kama cutar sankiwa zai yi magani.
Harira kenan. Allah sarki Harira. Ai Harira, wato kasancewar zuciyata da taki na a cikin soyayya, Harira. Ba wai lokacin da muka ɓata ne mai muhimmanci ba, ko kuma muke ƙoƙarin ɓatawa ba. A'a, abin da ya fi muhimmanci shine farin cikin ki, Harira.
Hasken ki tamkar farin wata.
Ina son ki, Harira, kuma ba zan taɓa bari in rasa ki ba.
In na kalle ki sai na ruɗe, kwalliyar ki tana kiɗima ne. Tausaya ki taimaka.
Ilu!
Ka daina ƙoƙarin shuka a gonar da ka san ba za ka girba ba, Ilu.
Kaga Tanimu, tun wuri ka adana kalamanka, domin kwata-kwata ba za su yi ma amfani a nan ba. Ka bari idan ka je inda za su yi ma amfani, ka iya ɗauko su sai su yi ma amfani a can.
Dama ai kai na tanadar su saboda za su fi ma amfani.
Tanimu, abin da nake so in faɗa ma shine ba na buƙatar komai in har daga gare ka ya fito, domin ba shi da mahalli a wajena. Kai ya cancanci kai amfani da shi.
Ilu, idan bacci kake yi ya kamata ka farka, domin tabbas ni zan auri Harira.
Wallahi da ni kanka ake ji. Abin da nake so in faɗa ma shine ramin kura sai 'ya'yanta, kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare.
Me haka wai kuke yi don Allah ku daina mana sai ka ce wasu ƙananan yara.
Mu zuba mu gani, ga fili ga mai doki.
Babu abin da ya rage sai su kuwa. Ke mun Harira.
Ilu, Ilu, don Allah. Me haka? Me haka? Me haka? Dan Allah me haka? Dan Allah me haka? Dan Allah ku daina me kuke haka?
Kai. Wayo Allah ne.
Na rufe ido sai in ganki kina murmushi, yanayinki yakan daɗa kyau in kin kamannin fushi.
Oh. Duk yadda aka yi wani abin na shirin faruwa. To anya kuwa Harira wannan nan da ta je ba wani saurayin ta samu ba? In ban da haka ina ni ina irin waɗannan tunane-tunane ko mafarke-mafarke haka.
Wata ya zana dubiye ta, saƙon zuci in furta, ko da ba ta yarda, ni hakan shi ne kaddara ta. Amma zuciya ki sani baki yi min halacci ba, ta ya za ki bar so ya shige ni ba tare da na shirya ba.
Kai, masoyiya, masoyiya, kamar ta san yanzu.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Muradin zuciya shine kallon kyakkyawar fuskar ka. Kamar yadda teku ba ta gajiya da dakon ruwan da ke cikinta, haka ni ma bana gajiya da dakon soyayyarka. Tun da na farka daga bacci na tashi cikin damuwa, kuma ba komai ba ne zai magance wannan matsalar sai kallon kyakkyawar fuskar ka.
Hakika Harira, idanuwa tun suna ruwa har sun bushe. Na ta tsumayen dawowarki. Gashi sai jiya Allah ya nufa. Babu yadda ban ba akan lallashi zuciyata in zo in ganki, amma jiya ni kaɗai na san irin wahalar da na sha. Yanzu sai yaushe zan ganki?
To shikenan, yanzu za mu haɗa inda muka saba haɗuwa?
Ƙwarai, za mu haɗu yanzu ma kuwa Harirata. Yanzu yanzun nan.
To shikenan, ba damuwa.
Zan ciyar kuma in shayar da kunnuwana da daddaɗar sautin muryarki. Ina son ki Harira. Gani nan.
Ko a bacci na ji takunki za na farka, sarauniya ta kin haɗa komai baki da tamka. Hasken ki tamkar farin wata ne, kin haskake mata duka. In na kalle ki sai na ruɗe, kwalliyar ki tana kiɗima ne. Tausaya ki taimaka ki tallafa.
Hello, salamu alaikum.
Amma alaiki salam. Masoyiya, waya na kika tsaya ne? Gashi tun ɗazu ina wajen ina ta jiran ki.
Ka yi haƙuri masoyi. Ai duk ta jira yanzu ta ƙare, don yanzu haka ma ina hango ka. A dakata masoyi.
So nake ka rufe idonka. Idan na zo sai ka buɗe.
Shikenan, duk yadda kika ce haka za a yi. Ai ni bawa ne ga takalminki.
Bana manta kowane minti da na yi a tare da ke. Bana manta ko kalma ɗaya da na jiyo daga ke. Ina tuna duk wani kallo da ya zo daga ke. Cikin zuciyata baba zai ɓadda ke.
Buɗe tu. Baka juyo ba.
Ciwon da ke zuciya. Dalilin da shi.
Amma Ilu, ya naga kamar baka yi farin ciki da ganina ba.
Abin da nake tunani gashi ya fara tabbata.
Magana kuma? Wace magana? Haba Ilu, ya za ka yi ta wucewa kana ta haɗe rai? Kada za ka dinga min murmushi ta yadda in naje zan yi ta tunawa da kai ko da bana tare da kai.
Yanzu Harira, ta yaya murmushi zai iya samuwa a wajena bayan wadda zan yi wa murmushin za ta yi ban kwana da ni?
Haba Ilu, kai haƙuri mana. Ba fa wani waje za ni ba, gidan yayata ne da take birni, kuma ba jimawa zan yi ba zan dawo.
Sanin kanki ne a kaf karkaran nan tamu idan aka tambaye ni me nake tsoron rasawa a rayuwata, kin san ke ce ko?
Haba Ilu.
Harira, haka kan dafa ta yi wa Jafaru. Daga zuwa birni fa sai gashi ran da ta dawo wasu motoci suna shigowa ƙauyen nan, wai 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 ta yi sabon saurayi a can.
Kan zafin rabuwa ya sa ka dinga faɗan abubuwan da ka san ba za su faru ba. Ilu, komai zai iya faruwa a wannan duniyar. Za ta iya yiwuwa masu ƙarfafa mana gwiwa ko kuma masu sa mu kasala. Amma ina so ka san wani abu ɗaya. Duk halin da zan shiga ba zai taɓa canza soyayyar da nake maka a cikin zuciyata ba. A duk halin da za ka shiga, ina so ka dinga tunawa ina tare da kai, kuma babu abin da zai raba ni da kai. Ka shiga cikin zuciyata ka samar min da farin cikin da ban taɓa tunani ba.
Kin san duk wata kalma da zaki faɗa min wadda za ta cire ni a cikin ƙunci da kuma damuwa. Sannan Harira, duk wata kalma da na faɗa miki mai kaushi, kina ƙoƙari wajen danna zuciyarki da kuma tausasar tawa zuciyar don ganin mun zauna lafiya. Kin sa na ji kaina wani mutum na daban.
Ilu, haka nake so ka dinga jin kanka a na daban.
Kaf karkarar nan ana magana ana cewa in dai mutum ya je birni wayewa yake, baya dawowa ya iya auren 'yan wannan garin. Harira, yanzu duba ki gani, kalli fuskanki, ya yi kyau, ya yi fari fiye da yadda na san shi Harira. Kalli kunnenki, har wani abu kika sa Harira. Haba Harira.
Gaskiya Ilu, ban ji daɗin maganar ka ba. Na samu babban rabo a wannan duniya. Ka san me yasa? Na samu masoyin da ya zame min tamkar amini. Mai kula da ni, mai sa ni farin ciki. Amma wannan maganar taka ta sare min gwiwa. Ka san me yasa nake son ka? Saboda babu abin da ka fi so a zuciyarka sai sa ni farin ciki. Shin hakan ya canza ne?
A'a, bai canza ba Harira. Kawai dai ina kallon kamar ke yanzu ba aji na bace.
Wannan abin da ka lissafa su ne suke nuni da cewa na fi ƙarfinka? To na saka su ne saboda na burge ka kuma na samu nasarar ka ce na yi kyau. Amma shi kenan, tun da wannan kayan da na sa suna ƙoƙarin raba ni da farin cikin rayuwata, shi kenan ba zan ƙara sakawa ba. Ka yi farin ciki.
Babu ranar da zan tsaya, so nake na rayu da ke.
Harira, ba haka bane Harira. Me yasa zan yi tunani irin haka Harira ta? Me yasa zan yi fushi da ke? Me yasa zan manta Harira ta? Me yasa zan manta dukkanin yadda kike ƙoƙari kiga kin faranta min Harira ta? Gaskiya na yi da na sanin haka. Amma dan Allah Harira, ki haƙuri Harira. Wallahi Harira ko ba komai ne yasa ne miki waɗannan maganganun ba, sai saboda ina tsoron kar in rasa ki Harira ta.
Duk sanda ka shiga cikin damuwa, ina so ka dinga tunawa ina tare da kai, kuma ba abin da zai raba ni da kai.
Na rufe ido sai in ganki kina murmushi. Yanayinki yakan daɗa kyau in kin kamannin fushi.
Ka san me yasa nake kasancewa cikin farin ciki? Saboda na san ko me zai faru da ni a wannan duniyar, kana tare da ni, ba za ka guje ni ba. Kai za ka tsaya mu, kuma na tabbatar ba za ka taɓa bari ne ƙasa a gwiwa ba.
Tabbas samun ki a rayuwa rabo ne. Ba na jin zan iya more rayuwa idan har na rasa ki a karkarar nan. Haka zalika, ke kaɗai ce abin da in mutum ya rasa ba zai taɓa mai da iya tamkarsa ba. Na gode sosai, Harirata.
Shikenan, to yanzu dai mu je ka raka ni gida.
Zan raka ki, amma dai da fatan an tawon da tsaraba binni.
Aka ma wasu ma balle kai?
Wai Allah na!
Ni ne garkuwarta.
Shi ne siririn layin da ya raba tsakanin farin ciki da kuma baƙin ciki.
Me farin cikin?
Shi ne samun rayuwar da mutum yake buƙata. Sunana Ilham. Wannan shi ne labarina da kuma zaɓin raina.
Ga yarinyar da ta mare ka ranar nan.
Kyau Gulamiya. Nayi na yi na yi ki bani soyayya ki, amma kin ki. Ƙarshe ma sai cin mutunci ne biyo baya.
Akwai matsala Haidar, wasu ne suka tare mu.
A ina kuna ina?
Dan Allah kai sauri, har asmanta ya tashi wallahi.
Su ne waɗancan?
Ka gane wani?
Na gane sama na.
A kanki ne na shirya, na ja da kafa alƙarya, kusan ki zai
Ka fara nuna mai yadda ake yin zarra. Kuma akan wanda yake
Banda asara domin ni. Cikin jiki ya ratsa ni.
Da wannan ya gaba da gol!
Ke ce dai, ke ce dai, zaɓin raina ke ce dai.